Duk macen da take da hali irin na son a bata kuɗi ba tare da ta wahala ba, ba tare da ta san zafin nema ba, bata iya nema ba, amma tana son ko da yaushe a bata, a bata kuɗi, a bata kuɗi. Irin wannan macen za ka same ta in an bata kuɗin ma bata iya tattali ba, da an bata kuɗi za ta yi bindiga da su, su yi banza su yi wofi. To irin waɗannan matan gaskiya aurensu haɗari ne, sai dai ka aure su ka san me ka aura, amma suna da matsala. Sai hali na biyu, duk macen da take da hali irin na roƙo, roƙi wancan, roƙi wannan, roƙi wannan, ba ta kunya ta roƙi kuɗi ko wani abu na duniya. Ita kawai bata mai da roƙo ya zama wani abin laifi ba. Ita ma'ana is a normal ita a rayuwarta, ko kuma ta mai da shi ya zama jiki, wani character ɗinta ne. Ta roƙe ka ko mun ƙanƙanta abu, ko mun girmansa za ta tunkare ka, ko ta san ka ko bata san ka ba, za ta ce yi min kaza, ba ni kaza. Kuna soyayya da mace mai irin wannan halin, to ka kiyaye kanka. Auren irin wannan mace matsala ne. Za ka yi kuka a gaba in ka sake ka aure ta, in ba canzawa ta yi ba. Sai hali na uku, duk macen da ka lura cewa tana son rayuwa, rayuwa irin ta kashe kuɗi, rayuwa irin ta masu kuɗi, a kashe kuɗi, a sai wannan abu, a yi menene, a je wannan, a hau jirgi, a je wannan ƙasa, a je wannan ƙasa, za ka ga tana irin yaba irin wannan, tana sha'awa sha'awan irin waɗannan rayuwar. Luxury life, tana son irin wannan, a hau mota mai tsada kaza, ka ji tana da hadda na sunayen motoci masu tsada ko gidaje iri kaza kaza ko kuma unguwanni na masu kuɗi ko ta, to ka kiyaye kanka. In ka lura mace tana da irin wannan, kai ƙoƙarin ka sa ta a hanya ta ƙyawa, to auren ta haɗari ne a tattare da kai. Ka sani. Sai abu na huɗu, hali na huɗu shine idan ka samu mace wacce take da wato sha'awa a kusa, duk macen da take da sha'awa a kusa, ka lura cewa ɗan abin da zai tashi sha'awarta ba wahala ba ne, tana da sensitive jiki na halittarta, ma'ana ba ta wato lura da ma wane ne ma a kusa da ita. Idan wani abu ya tsokalo sha'awarta, ba ta cikin hayyacinta, don akwai mata da suke da irin wannan hali wanda ba a ce su suka mai da kansu haka ba, a'a, halittarsu ce haka. Ko yaya wani abu ya taɓa su, za su rasa hankalinsu, za su birkice, komai zai iya faruwa. To mace mai irin wannan halittar tana da haɗari. Magana ta gaskiya, ya kamata ka lura da mace. Wata ba wai taɓawa ba, wata ko hira ake yi da za ta ko kuma ta ga wani abu, to zai iya birkita mata hankali, ta rasa tunaninta, kaga ta shiga wani hali da zai iya sawa fitina ta afku. To irin wannan matan ma haɗari ne aurensu. Sai hali na gaba, duk macen da take ba ta da wahala a yi sabo da ita, ko ta san mutum ko bata san shi ba, ya kasance ba ta da wuya ta yi sabo da kai, wannan hali zai iya sawa hatta da maƙiyinka ma ta yi sabo da shi dandanan. Idan ku aka ce matar da zaka aura ba ta da wahala ta yi sabo da wanda ma yake ƙinka, to kaga akwai haɗari. Saboda haka mace mai irin wannan halin ita ma, magana ta gaskiya, in bata canza ba ko baka saita mata ba a hanya ba ta hau, to aurenta haɗari ne. Sai mace ta ƙarshe, duk macen da Allah ya mata halitta ta kyau, kyau extraordinary kyau, irin masu masifaffen kyan nan, akwai mata da za ka ga wasu kamar su suka yi kansu, kuma za ka same su ba wai daga wani family masu kuɗi ba, a'a, haka za ka ga Allah ya mace kamar ta ita ta kanta, komai Allah ya mata. Duk inda ta bi za ka ga ana kallonta, mace ‘yar uwarta ma za ka ga ta shagala wajen kallon kyan da Allah ya mata. To kaga irin wannan macen, kana talaka aka ce Allah ya haɗa ku soyayya da ita, to magana ta gaskiya ka sani wannan aurenta a wurinka haɗari ne. Domin me? Domin komai na iya faruwa. Babban abin da ake gudu shine ita a karan kanta ‘ya mace in tana son ka, tana son ka. To amma ita kanta ba ta isa ta hana wani wanda ya ganta yana son ta ba da ya bibiye ta, ba ta isa ba, dan ba ita ta kanta ba. Kuma ita soyayya ba a mata shamaki. Wani zai ganta ya ji duk duniyan nan in bai same ta ba to shi ba zai iya rayuwa ba. Kuma zai yi duk yadda zai yi, ko da kuɗinsa ko ma da menene zai iya yi ya ga ya same ta. Kai kuma ga ka Baka da wani ƙarfin da zaka iya yaƙarsa ko wani abu. Kuma ga ita ta aurenta kake sanyi, ko ma ka aure ta mata aure ce, fitina za ta afku. Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. A tara a gaba domin samun wani makamancin bidiyo irin wannan. Ku huta lafiya.